Duk inda na faɗa maka ɗin nan ba inda Ganduje bai rushe ba, kuma Rabi'u Kwankwaso ne ya gina. Makarantun da Rabi'u Kwankwaso ya gina wanda za a taimaki al'umma, gine-ginen na ciki duk Ganduje ya je ya sa an rushe shi. Ba abin da Ganduje bai ba na rushe-rushe a jihar Kano.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying, na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
Abu na farko, ina so in sanarwa da al'ummar jihar Kano cewa akwai waje wanda yake a tasha ta Rimi wanda Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya je ya gina, aka yi hawa uku. Hawa ukun nan da aka yi domin a dinga fakin ɗin motoci a wannan waje, wanda cushewar kasuwar Rimi za a kawo marasa lafiya a wannan waje, ana samun matsala. Rabi'u Kwankwaso zamaninsa ya ce a yi tasha mai hawa uku wacce za a dinga fakin ɗin motoci. An kashe kuɗi sama da miliyan 250 da wani abu a wannan waje na gini, amma Ganduje yana zuwa da shi aka je aka ruguza wannan waje, aka yi ragarga da wannan waje, aka yi asara a wannan waje. Wani ya fito ya ce Ganduje bai kyauta ba. Abu na biyu, aka zo maganar kyam, an je hukuma wannan ta alhazai, akwai gidaje sama da 170 da wani abu a wannan gidaje. Akwai waɗanda kuma Kwankwaso ya sake ginawa saboda in an kawo alhazai jirgi bai zo ba, za a zaunar da su har jirgi ya zo, in ma kwana za su yi, za su iya kwana domin su tashi su tafi ƙasa mai tsarki. Ganduje ya je wannan kyam ɗin, ya je Hajji kyam, ya je gaba ɗaya aka rushe gidajen nan kaf, aka kori mutanen da suke ciki, sama da mutum 1000 waɗanda wasu ana aka haife su, aka fatattake su ba notice. Aka zo aka yi flat da wajen nan, aka siyar wa wani mai ido da kwalli shi kaɗai, aka zo aka sai masa da wannan waje, ya zo ya yi gini a wajen nan. Da aka zo Ganduje ya rushe wannan waje, aka yi asarar miliyoyi. Wani ya zo ya ce Ganduje bai kyauta ba. Banda wannan, aka zo Triumph, Rabi'u Kwankwaso ya zo ya yi gine-gine a Triumph, ba irin kashe kuɗin da ba a yi ba. Ganduje ya shiga Triumph, aka rushe wannan gini, aka yi raga-raga da shi, aka siyarwa da mutum ɗaya mai ido da kwalli. Wani ya zo ya ce Ganduje bai kyauta ba. Banda wannan, aka shiga kasuwa ta Kwari, aka je aka sami 'yan tebura masu waɗanda masu ƙaramar sana'a, waɗanda sai sun zo za su sami abin da za su je su ci da iyalansu da 'ya'yansu da 'yan uwansu da wasu ma. Amma aka zo aka yi fata-fata da wannan 'yan teburan, 'yan karota suka kwashe 'yan teburan nan, kai har aka sa musu duka ma a wannan waje. Wani ya zo ya ce Ganduje bai kyauta ba. Aka zo banda wannan, aka yi musu wani waje mai hawa uku a cikin kasuwar, aka ce da 'yan teburan ne. Aka zo aka ce su tafi anti-corruption, su je a ba su takarda sahihiya wacce za ta tabbatar wajensu ne, gwamnati ta ba su wannan waje na 'yan tebura da aka yi hawa uku. Suka je suka karɓo takardun nan, suka fara kai kayansu suna sana'a. Gwamnati ta zo ta ce su tashi, ita ba ta ba su ga takardunsu, amma ta zo ta tashe su, ta sake ba wa masu ido da kwalli wannan wajen, aka fatattaki 'yan tebura. Wa ya zo ya ce da Ganduje bai kyauta ba? Sai mu, sai Abba Kabiru Yusuf. Banda wannan, Ganduje ya je makabartu hattawa ta unguwa ta wacce take ƙofar ɗa a gundi ta Sagagi, aka je akan kabarurruka aka yi fulotai akan kabari inda iyayenmu suke, aka binne iyayenmu a nan, aka je aka yi fulotai har aka yi gidan mai, aka yi gini. Wani ya zo ya ce da Ganduje bai daidai ba. Banda wannan, Ganduje ya shiga Sabon Gari, an kori al'umma, an yi gine-gine. Wani ya zo ya ce Ganduje bai daidai ba. Banda wannan, Ganduje ya shiga Ƙofar Wambai, an kori mutane, an fatattaki mutane, an gina gine, an kore su daga inda suke.
An yi gine-gine, an siyarwa da mutane masu ido da kwalli. Wani ya zo ya ce Ganduje bai daidai ba? To wannan abin da Ganduje ya yi ya fi dubu a jihar Kano. Babu wani malami, babu wani mutum a jihar Kano, babu wani mai kishin jihar Kano da ya fito ya ce kai Ganduje, abin nan da kake yi a jihar Kano ba kai daidai ba kuma ba daidai ba ne. Sai yanzu Abba Kabir Yusuf ya zo yana gyara, tunda daman abban abban ne, ya ce in ya zo zai yi gyara, kuma abin da muka faɗa muka ce zami shi zami, kuma a zo a dinga cewa mun yi zalunci, mun yi cuta. Wanda yake cewa mun yi zalunci ko mun yi cuta, babu wani talaka guda ɗaya a jihar Kano inda shi ya zo ni ya faɗi abin da ya sai wajensa zan biya shi. Talaka a jihar Kano, gwamnatin Ganduje shekara 8, babu wani talaka da aka ɗauka wanda yake gidan haya wanda ba shi da shi aka ɗauka aka ba shi filoti, ko aka ɗauka aka ba shi kanti a kantin Kwari, ko aka ɗauka aka ba shi fili a jikin makabarta, ko aka ɗauka aka ba shi fili a gidan rediyo. Wani waje inda gwamnati ta yanka wanda zaka je ka siyar miliyan 10, miliyan 20, billahi lazi la ilaha illa huwa, bana rantsuwa, babu wani talaka wanda bai da kokobo aka ba wannan waje. Duk abin da ka sani isu isu suke yankawa, isu isu suke rabawa.
Wai to don gudun asara me zai hana ku tsaya iya ga ƙwacewa kadarorin maimakon rushewa?
Babu wani gudun asara, abin da suka yi mana shi muke musu, amma mu gyara muke yi. Duk inda na faɗa maka ɗin nan ba inda Ganduje bai rushe ba, kuma Rabi'u Kwankwaso ne ya gina. Makarantun da Rabi'u Kwankwaso ya gina wanda za a taimaki al'umma, gine-ginen na ciki duk Ganduje ya je ya sa an rushe shi. Ba abin da Ganduje bai ba na rushe-rushe a jihar Kano.
Amma an ce gashi an yi tsari na haɗin gwiwa da 'yan kasuwa masu zuba hannun jari, amma shi ma kun je kun rushe.
To shi yasa nake gaya maka wannan duk buge ne. Wannan muna so kai in kana so ka ji labari, gwamnati za ta zo ta baka takardun ka gani. Duk zance ne, burbure ne, ƙarya ce. An san nawaye wannan waje, nasu ne masu ido da kwalli. Amma abin da muke so mu gaya musu, mu aiki a jihar Kano mun yi alkawari asibitoci za su samu gata, mun yi alkawari ruwa zai samu a jihar Kano, mun yi alkawari wuta za ta samu a jihar Kano da yadda Allah, mun yi alkawari za mu ebi 'ya'yan talakawa za mu kai su ƙasashen duniya su yi karatu, mun yi alkawari za mu ba da jari a jihar Kano, mun yi alkawari talakawa su za mu zo mu taimaka a jihar Kano. Gwamnatin Gandujiya da masu kuɗi ta yi, da masu ido da kwalli ta yi, mu da talakan jihar Kano za mu. Haka babu wani tsoro da zaka tsorata mu, babu wani abu da zaka firgita mu. Yanzu wata magana nake faɗa da na zo kwanaki ne hira a wannan waje, nake cewa da Hasiya Bayero talakawa sun huta suna shiga Hasiya Bayero suna kai yaransu ana duba su, aka zo aka ɗauke ta aka mai da ita wajen gari. Sai wani yake cewa na duba da gani wai babban alhaji ba ɗan Kano ba ne, wai har zai ce da Zura da wajen gari. To bari mu baka labari ɗan Kano, ai Zura da wajen gari ce. Bari mu baka labari ɗan Kano, duk inda ya fita daga cikin Badalawa ya tafi bayan Badalawa to wajen gari ce. Idan baka sani ba bari in sanar da kai cewa kai ba Kano mai cewa an ce Zura da wajen gari, ka ce ba wajen gari ba ce. To duk inda ya bar cikin Badalawa ya zama wajen gari. Amma yanzu an dada Hasiya Bayero, ka je ka duba ka gani irin aiki da gyara da ake wa Hasiya Bayero a wannan jiha tamu.
Amma Hasiya Bayero nan ba an ce gwamna Dr. Abdullahi Ganduje ƙara inganta shi a can gidan zu na ƙara faɗaɗa shi aka ciyar da shi gaba.
To Allah, wannan asibiti na gidan zu ina so in gaya maka Shekarau ne ya fara hassasa shi, kuma aka zo aka gyara shi, Rabi'u Kwankwaso ya gyara shi, aka zo kuma Ganduje ya zo ya zuba marasa lafiya a ciki. Amma ina so in gaya maka, kamar in ka je ka kai mara lafiya asibiti na Zuro, yadda ka san ka kai asibitin kuɗi, ba shi da wani bambanci da asibitin kuɗi. Ko magana ake ta talaka, magana ake ka taimaki talaka. Da haka ni magana da nake yi, mu 'yan jihar Kano, ko ka zage mu ko ka gaya mana baƙan magana, wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ubangiji yana tare da mu, dan Allah ya san zuciyarmu ta alkhairi ce, kuma muna kan wannan bakar tamu.
Allah ne ya bamu gwamnatin jihar Kano. Ba kwa so Allah ya bamu, ba kwa ƙauna Allah ya bamu. Ba ku taɓa zato za mu zo mu kama mulkin jihar Kano ba. Ubangiji ya ce gashi kuma ya bamu, shi muke nema ya riƙe mana. Kuma muna roƙon Allah, muna sake wa Ubangiji kirari da kuma annabawa akan ya taya Abba riƙo akan wannan abu, domin sanda yake wa manzansa Muhammadu Rasulullahi. Muna roƙon Allah a wannan mulki da za mu karɓa, alfarma waɗannan sunaye, domin darajar sunayen nan na annabawa, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Haruna, Annabi Yaquba, Annabi Suleimanu, dukkan annabawa. Allah ka Ubangiji subhanahu wata'ala ka taya Abba riƙo. Allah Ubangiji ya sa abin da muka ce za mu yi wa talaka, mu yi wa talaka a wannan jihar Kano tamu. Allahumma inni as'aluka afwa wal afiya fi dini wa dunya wal akhirah. Allahumma astirna bi sitrikal jamil. Muna roƙon Ubangiji ka iya mana, ka kuma sa a taimaki talakawan. Allahumma rabbil kulli wa minkal kulli wa ilaikal kulli wa antal kulli kulli bi rahmatika ya arhamar rahimina. In kana da wani na faɗa a zuciyarka na kaga bayan mu ko kaga bayan gwamnati, to Allah ba zai baka ba. Mu mun riƙe addu'a. Anta Allahul Azizul Hakim, anta Allahul Malikul Quddus Salamu, anta Allahul Khaliqul Bariqul Musawwir, anta Allahul Ahad Samadu, lam yalid wa lam yulad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mun yadda Allah shi yake kare kowa, Allah shi zai kare mu. Kuma muna roƙon Allah wannan abu da aka zo a kan wannan tsari na gwamnatin jihar Kano, Allah ya taya Abba riƙo, Allah ya shiga cikin al'amuransa. Kuma muna roƙon Allah duk addu'ar da muka yi muka ce za mu taimaki talaka, Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu dama ya shiga cikin al'amuranmu, ya shiga cikin al'amuran gwamna, gwamna ya yi abin da ya ce zai yi wa talaka a jihar Kano da yardar Ubangiji. Dukkan masifu Allah ka kare mu, Allah ka kawo alheri jihar Kano da ƙasarmu baki ɗaya. Jama'a salamu alaikum.